الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara yaban maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, abin bautawar mu da gaskiya. Allah wanda abin da muka samu mai yawa kaɗan shi kaɗai yake bamu. Muna yabanka maɗaukaki, gashi kara da mun halarci ranar 11 ga watan tara, watan Ramadan. Bana hijiran manzo alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 shekara 44, kuma yanin da ya daidai da ranar uku a biyu ga wata wato na huɗu, shine watan April. Lissafi kenan na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wata bayan takaddaban Kiristoci shashin su ke ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. Gashi wannan rana da na ambata tarihinta cikin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, za mu shiga sabuwar sura. Bayan Suratu Sabai a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, sai Suratu Fatir. Wannan surar Makkiya ce, wato an yi wahayinta ga manzon Allah mai tsira da amincin Allah tun lokacin zamansa na Maka kafin Allah ya bashi umarnin hijira zuwa Madina. Wato hiya khamsun aw sittun wa arba'una aya. Surar tana da ayoyi guda 45 ko da shida. Abubuwan da take karantarwa suna da tarin yawa, Allah kaɗai ya san iya yawansu. Amma akwai darussa na kan gaba a ciki. Yasa malam a tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya ce wa mawdu'uha ra'isi, abun karantarwar ta na kan gaba shine bayanu tauhid, bayanin kaɗaita Allah da ibada. Shi yasa ya ce fil uluhiyya, ai fil ubudiyya kenan, wajen bautawa Allah shi kaɗai muta da kai za mu bautawa. Wa fi anna rububiyatahu ta'ala, cewa kuma wato rainon Ubangiji ga talikai. In an ce raino, wato halittawa daga babu zuwa akwai. Ba wanda ya baiwa ɗan adam raino da sauran halitta daga babu zuwa akwai sai Allah. Rayarwa raino ce, ba mai rainon mu marayu sai Allah. Duk abin da muka samu, ruwan sama ne, iskar shaƙa ce, musan Allah shi kaɗai yake ba mu, to muna da tauhidin rububiyya, tauhidin raino. To har ma al-ihya wal imata, rayarwa da kashewa. To na wajen rayarwa baya ba mu wahala, sai mu gane Allah ne mai rayarwa, raino ne wannan. To sai aka ce mutuwa ma, kashewa ma raino ce. To wannan gurin ne sai an sake bayani, saboda duka muna tsoronta. Allah ya sa mu cika da imani. Sai dai dukanmu muna da babban buri na Ubangiji Allah ya shigar da mu aljannar Firdaus da rahama ta sa. To ita kuma ba a shiga sai bayan an mutu. To ashe sai an raine mu mun mutu din tukun mu samu shiga wacce rayuwa ta har abada. Da haka kashewa din ma raino ce. Madaukakin sarki ya buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim.
Muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai ya yabi kansa da kansa, ya bayyana wa talikai duka don kowa ya san Allah. Da ba ma nan sanda ya halitta mu ne aka same mu, to ya samar da mu mun tarar da shi, ya yabi kansa da kansa. Saboda haka Allah ya yaba wa kansa da kansa bi zalika, da cewa alhamdu ɗin nan lillahi, kama wato bayyana fi saba'i, kamar yadda muka yi bayanin a tafsirin suratu Saba, mun wuce irin wannan gurin. Allah shine fatiris samawati wal ard, wanda ya ƙagi halittar samai da ƙasa, wato khaliqiha ala ghairi misalin sabaq. Shi halitta ta ba tare da ya je ya dubi wani misalin da ya ɗauka ya koya a jiki ba. Kaga mu talikai fa ba wani abin da muke iyawa. Duk wani abin da ka gani, to akwai misalin da ya gabata wanda Allah ya ba wannan basirar kimiyya da fasaha, da ka ga abin da ya yi sai ka ga akwai wani abin da ya gani ya gabata sannan ya kwaikwaya. Misali moto, da ka ga mota za ka san wanda ya ƙera ta gaba yake kallo da idonsa, don haka za ka ga fitilinta ta gaba. Za ka gane wanda ya ƙera motar nan in guri na rufe ba a yi ƙofa ba, ba zai iya shiga ba. Don ya zo ƙirarsa sai ya sa ƙofa, sai ya dubi jikinsa ya ce ta ina zan yi iya zama. In ka je ciki sai ka ga da kujera. Duk wannan misalin ne sabaka. Kuma launi da muke gani, ka ce fenti kaza ya burge mu, abu kaza, sai ka je bakin teku ana fito da kifaye, sai ka ga wani duk irin launin da kake zato ko wanda baka taba gani ba a jikin ɗan ƙaramin kifi ƙanƙani. Allah ya sako mana shi mu koya. Yawwa, ko fari ko baƙi ko tsanwa ko kore ko algashi da makamantansu, duka a jikin halitta Allah muka gani muke kwaikwayawa. Sannan ba mu da wani abu namu. Sai ce a ji a sassaƙo sassaƙe kaza, rawaya za ta baka ruwan rawaya, marke zai baka ruwan ƙasa-ƙasa da makamantan irin waɗannan. Amma shi Allah ya halicci sammai da ƙasai bigairi misalin sabaq, ba tare da wani misali da ya gani da ya gabata ba, shi ya fara da farkon abin. Jahilin mala'ikati ko rusulan, Allah shine wanda yake mai sanya mala'iku ya ba su saƙo ya aike su, sun zama jakadu kenan. Shi ya sanya su rusulan manzanni ila anbiya'ihi, zuwa ga annabawan Allah. To kaga ba za a aiko su da saƙon shari'a ga wanda ba annabi ba. Wanda duk ya zo ya maka ƙarya ya ce Allah ya yi saƙo ya ce mar ya ce kaza, to sharaɗin farko annabi ne, dan shi zuwa ga annabawansa yake aiko mala'ika Jibrilu da saƙon shari'a. Su kuma annabawan ya kawo su lokaci bayan lokaci, ya kawo cikamakin annaba shugaban manzanni shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'ada, ba wani annabi kuma bayansa. Da mutum ya ce shi ma annabi ne, to tantagaryar kafiri ne. Kuma in wani ya yarda da haka to ya mas mugun sawarwari, sun halaka tare. To wayannan mala'iku su Allah ya sanya su zamanto jakadun Allah zuwa ga annabawansa, uli ajnihatin, Sai Allah ya nuna su abin nan mala'iku ɗin suna da fuka-fukai. Wato masana akwai masu biyu, wasu lasa da masu uku uku warba da masu hurhudu. To karkace an gama kenan ba mala'ikan da yake da fuffuke fiye da huɗu. Yazidu fil khaliqi, Allah yana ƙari cikin halittar ta yawan fuka-fukan fil mala'ikati wa ghayriha, ga mala'iku da wa'anda ma ba mala'ikun ba. Me yake ƙarawa? Ma ya sha, abin da Allah yake nufin ya ƙara sai ya ƙara. Saboda haka gawa na halitta wance halitta, wa na halitta wance halitta, amma ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. In ɗaya ya riƙe ka sai ka kuce, in ɗaya ya riƙe ka ba za ka iya kucewa ba. Wato da kaifin hankali, Allah yana ba mutane wa'yansu kaifin hankali, abin da wani zai gane, wato wani sai shekaru kan ya kawo gurin. Shi yasa sai ya zuba mutane a azuzuwa, sai a zuwa karantar da su gaba ɗaya, kowa na zaune yana ji. Ranar jaraba kuma aka zo aka ba su, sai ka ga ga na ɗaya ga na ƙarshe. To kaga kaifin hankalin gane abin ɗaya ne kenan. To waye ba wani ya gane fiye da wani? Allah ne. Kaga rububiyya ce ta Ubangiji. Sannan kuma ko taro kuke yi, in wani ya kawo shawara, ra'ayin da ya faɗa sai ka tara shi ne ya fi daidai. Akwai jazalatun ra'ayi. Wani kuma wata barazana duk in aka yi mutane suka fashe sai ka tarar da shi shi ya tsaye a gurin. Yana da ƙarfin zuciyar da ba za ka iya tsorata shi ba a wajen zuciyarsa. Wani kuma yadda duk ka ɓata masa rai kuma zai iya rangwame, wato ka same shi da sauƙi a cikin halinsa. Aiwa wani aburansa ya ɓaci ya dugunzuma. Akwai wanda in ya fusata, irin wanda ba su cancanta a ba su auren nan ba in ba ta ɓaci ba. Ƙasan wani shine mai gida, amma akan shara sai ya ce ya saki matarsa sau uku. To kaga wannan an gan shi a riga ana tsammani yana cikin arrijalu qawwamuna 'ala nisa. To ana tsammani ya cika, ashe bai kai tumbi ba. Allah ya kiyaye mu. Wani malamin mu, Allah ya ji kansa, Malam Ahmad Sudani, mai ƙwazon aiki, yana ya idan ɗalibai suka yi laifi sai zo ya ba su rubutu. In dai Malam Ahmad ne karantar da mutum, to in ya fito zaka tara ya iya rubutu. Shi da shi yake horo. In mutum ya dinga rubutu sai ya ji ba daɗi, amma kuma daidai sanda yake jin ba daɗin nan yana ci gaba. To sai a auri mata biyu suka tada rigima, wata ta ji haushi akan taga kamar ya sake wata fuska fiye da ita, kawai da ruwan shayi a hannunta sai ta kwara mara a hannu. Muka zo muka je muna ba shi haƙuri, ya ce amurin nisa, amurin nisa, ya ce lamarin mata ne, lamarin mata ne. Ya ce kaga wannan da bahaushe ne da waya bai mata saki uku ba. Amma a yafe ni, don wayansu wallahi ba su ɗauki aure komai ba. Wannan aka ba shi mata, to jama'a ana ba mutum aure ranar ɗaurin aure a yi sharaɗi da shi, to ga ta an baka amma ba za ta yi zazzaɓi ba, zai yiwu. To wani idan da ta samu ya jinya sai ce shi lafiya yake aure. Yawa, wai ya je ya yi wani karatu bai gane kansa ba, saboda haka shi lafiya yake aure kawai, tunda ba ta da lafiya ta tattara nata ya nata ta tafi. Ana yi, inda baya ƙasar Hausa ana yi a ƙasar wasu. To Kaga wannan abun ba shi da kyau, shi yasa wani lokacin dole ka tsaya ka ɗan yi wannan bayanin. In wani bai kama ba, wani zai kama. Mutum ya zama a cikin harkarsa akwai rangwame, akwai tausayi, kuma mutum ya yi hankali da masu raba aure. Sai mutum ya yi wahala, ya wahala da kyar ya haɗo aka ba shi ladabin safe daban na rana daban, Allah ya sa aka yarda da shi aka ba shi. Sai wani ko wata sai zo yana zuga mai gidan dan ya sauta, ko kuma wata ta rasa yadda za ta yi ta ja hankalin mijin, sai aka ce mata ai matansa huɗu ne, ita ce ta san yadda zai sai ya sau ɗaya don ta samu gurbi. To da ta ga matan nasa sai kuma ta zo ta ringa ce, yanzu yau haɗa na ganki da wannan atamfar har sau kaza, inda mai gidanku yake da halin na yanzu wannan kike sawa. To in aka samu wawa, in ta je rana sai ta ɓata rai ga mijinta. Ina ruwan alwala? Ya ce ba ka ɗiba da kanka. To kaga waccan zuga ta fara aiki. To in ba ta samu arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i ba, sai kuma ya fusata, wai ta matsiwa shi bar ma ya sauta. To da wa za ka zauna kenan? Kai ma haƙuri ake yi da kai, dole kai ma ka haƙuri da su. Kuma lokacin da aka zo za ka aura sai da ce ba tana son ka. Don Allah wannan guri ya kamata mu riƙa dubawa. Waɗansu kuma abin da yake musu ciwo su ga aboki da aboki rimi-rimi, sai su je su yi ƙoƙarin raba tsakani. Wani ya zo yana tambaya ta, ai Malam Yusuf Sambo ai shi ya zaɓi Atiku ne. Na ce ya yana da ‘yanci. Wai yana son ya hura zuciyata. Na ce to in wannan siyasar kake taɗi ita ta haɗa mu da shi ne. Kan su Atiku su Ahmad Bola Tinubu su tsaya zaɓe, don Allah ba a sanar da Malam Yusuf Sambo ba. To idan ka ce ka shiga tsakaninmu ka raba mu, to kai ka makara, don mun riga ka mun ce Allah. Mun ce Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka sa duk abin da za mu yi dan Allah. Karban duk mutumin da zai abu in ba dan Allah ba, to shi ne ake ganin ƙarshensa. Ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairi llahi yanfasil. Jama'a mu riƙe matanmu da kyau. Kar ki yadda wata ta je ta kore ki a ɗakin mijinki. Wallahi mata fa sun cika duniya wanda suna neman mai auren su ba su samu kamar naki ba. Wallahi a yanzu nan kuma ana fama da rashin abokai na Allah da Annabi. Kai da aka san ku da wani shekara 10, shekara 20, ka yarda kawai wani ɗan duniya ya zo ya sa ka riƙa zumbura baki. In ya zumbura bakin ina zai kai ka a duniyan nan ka zauna da kowa da kowa, kai ba za ka saba ba, kai ba za a saba maka ba. Wannan ba zai yiwu ba. Mu riƙe abokananmu da kyau, mu riƙe abokanan mu a fagen gina addini da kyau. Ba basira ba ce a tarar da shugaban malamai da mataimaki ba jituwa. To akan me? Sai dan dama ba da gaske ake ba. Ba gaskiya ba ne a ce da shugaban malamai da shugaban gudanarwa ana zumbura wa juna baki. To da dan me kuka haɗu da kowa cewa zai dan me wa'azi saboda Allah. To yi saboda Allah ne za a zolaye ka ka bari? Kaga sai a ƙure mutum tun ba a je ko ina ba. To ni dai addu'ar da nake, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ba kyau liman da na'ibi, na'ibi ya dinga ƙulla liman sharri. Eh, za a iya samu. Kamar yaya da Allah duk salloli asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i da nafilfilinmu da komai da muke dan waye muke yawa, tunda dan Allah ne.
Idan na'ibi ya ja sallaci, in liman ya ja sallaci, amma ai gaba da gabanta ko? Na ce shi na na'ibi ƙanin liman ne. Yawwa, ba fa na shigo maka layin mamu da liman ba ne, a'a, a wajen naɗin da aka musu. Kaga idan ka ji na'ibi ya zo yana ce to abin ne an mai da shi iko. Wai liman ya yi lattin minti 5, sai na gaya to abin ne an mai da shi iko, ka faɗa ne kaza kaza. To kaga wannan zame kafar shugaba ce. Wanda yake ƙoƙarin kayar da shugabansa basirarsa ba ta kai ta kawo ba. Ko kuma liman ne shi ya yi jinkiri jiki da jini. Aka ce gaskiya liman muna jin da dalili jiki da jini. Za ka ce na ibi bismillah sai ya yi. Iko Allah an yarka ɗaya shi kuma ya zo. Bayan an sallame daga sallah kuma ya ce a kara makalla ashe yau ka ɗaya ba ne. Eh, ah, to ba kana sha'awa hawa ba ne, kawo ma gaba da. To kaga idan mutane ba su fahimci addini ba za su iya haka. Ko ɗan kasuwa da ɗan kasuwa garin baka gatawa ne, wai ba dama ya yi ciniki mai yawa sai ka daina gaisawa da shi. To shin in ka san Allah ne mai rabawa, wata ran ya kai rumfawa ne, wata ran ya kai rumfawa ne, me damuwa? Na ma ne lima a ba wala motsi lima mana. Ko a samu headmaster da mataimakin headmaster, kowa na neman tatila kafar wani. To makarantar ba dama ta ci gaba. Don haka jama'a mu sani abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah kan kowane abu mai ikon yi ne. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana son junanmu. Allah ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ka ƙara mana yafiya. Dukanmu Allah ka yafe mu. Allah ka sa mu taya junanmu barka barka a gidan aljannar Firdausi da rahamarka. Ci gaba.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Za jama'a duk abin da muka samu ko ya same mu, mu faɗi gaskiya, mu ji gaskiyar a ranmu, mu ce Allah ne ya ba mu, mun faɗi gaskiya. Mu yadda Allah ne ya ba mu, mun yadda da gaskiya. Abin da ba mu samu ba, kar mu ce suwana ne sanadin. Mu yadda Allah ne bai nufi namu ba ne. Mu faɗa a baki, mu yadda a zuci. In ku haka ta samu jama'a, ai rayuwa ta yi sauƙi. Allah ya ce ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin, ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahma, abinda Allah ya buɗa ga mutane min rahama na daga rahamarsa, ka rizqin, kamar samun arziki, rahama Allah ce. Wanda ya ganshi da wani arziki na wane ya fi na wane, na wane ya fi na wane, na wane ya fi na wane, duk arziki ne daga rahamar Allah. Shi ya buɗa ya ba wane, shi ya buɗa ya ba wance da wance da wane. Wa matsarin, kamar saukar da ruwan sama, rahamar Allah ce. To kar wani ya ji da wai fala mumsika laha, ba wanda zai iya riƙe rahamar ta Allah ya hana wani arzikin da Allah ya bashi, ko ya hana saukar ruwan sama inda Allah ya nufi Allah a saukar da shi, ba wanda ya isa. Wa yake wannan jama'a? To tauhidin rububiyya ne, kar wani ya yarda ya sauka daga nan. Wa ma yamsiku, abin duk da Allah ya kame kuma min rizqin, na daga arzikin, ka buga ka buga wani ya samo kai baka samo ba, wallahi rabanka ne Allah bai bayar nan ba. Wa matsarin, wanda da aka ga ruwa bai sauka ba, Allah ne bai saukar ba. To.
In fa ya kame din, fala mursila lahu min ba'di, babu wani wanda zai sako ruwan ko ya sako arzikin min ba'dihi, bayan shi Ubangiji wato ya riƙe, ba iya karɓa hannun Allah a ce an bayar. Wal azizu, Allah shine mabuwayi, al-ghalibu ala amrihi, wanda yake marinjayi akan lamarinsa, alhakim, gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Allah baya kuskure. Saboda haka kaka zo samun wani ya bata maka rai, kowa na bacci ka kasa bacci, ba za ka iya komai a kai ba. Mutum bai gane wannan ba yayi rudu. Ci gaba.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Ba da zikiri ma huwa miftahul menene lisura, bayan Allah ya faɗa abin da yake shine mabuɗin wannan surar, min adillati qudratihi, na daga dalilai masu nuna wa dukkan bayi cikakken ikon Allah ta'ala madaukakin sarki, wa kamali iradatihi, da cikar nufin Ubangiji, dan shi baya abin da wanda bai nufi ba, wa hikmatihi, da gwanintar Allah. Dai ya buɗe surar da wannan. Bada'a bi jalbi uqulin nasi, sai ya fara da jawo hankalin mutane, lima yurshiduhum li ta'atihi, ga abin da zai ɗora mutane ya shiryar da su ga yi wa Allah da'a. Mara da'a ba addini. Wa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane da Allah ya ɗora wa nauyin bin shari'a, udkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya ni'imta ta akan ku, bi iskanikumul haram, yadda ya zaunar da ku a harami, wa mana al-gharat, ya kuma hana a kawo wa Maka hare-hare an ahali Makka, wal aqal, ya ba da hankali, wata dibir, ya ba mutane yadda za su yi tsare-tsaren abubuwa fi umurikum, wanda Allah ya sanya shi cikin lamuran ku, wa gairi zalika, da makamantan wannan. To ga wata babbar tambaya, Allah ya ce hal min khaliqin, shin akwai wani wanda yake shi ma mahalicci ne? Amsa dai kowa ya san babu. Wanda gairullahi, wanda in ba Allah ba, amsa kowa ya san ba wani mahalicci in ba Allah ba. Shin akwai wani mahalicin da ba Allah ba, yarzuqukum minas sama'i, wanda yake muku arzikin saukar ruwan sama daga sama? Babu. Wal ardi, akwai wani wanda yake arzuta ku da fitar da tsirrai na amfanin gonanku da sauran wanda aka zuba mana a daji kyauta mu je mu ɗiba mu ci, in ba Allah ba? Babu. Ka la ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake shine mahalicci, shine mai arzutawa a sammai da ƙasai, dukkanmu talikai ne bayan sa. Saboda haka babu abin bautawa da gaskiya illa huwa, sai shi. Wannan magana ta riga ta tabbata, kowa ya san haka yake. To amma ga wayansu ta suna bankaura, wani yana yawace yawace ya zama abincin bokaye, ya za a yi wa wani kurciya ko ya masammu wai ya kore shi. To wannan maganar fa duk wanda ya shige ta fa ya bar hanya Allah, ya bauɗe. To fa na tufa ku, to ta ake karkatar da ku ne? Ga abu mutum ya riga ya san shi tabbas haka yake, kuma sai wani kawai mafarfaganda ya karkatar da shi, ya je ta gaba da mutanen da ba su da hannu akan samunsa. Allah ya kiyaye mu daga bata. Ci gaba.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
ثم شرع تعالى في تسلية الرسول صلى الله عليه وسلم فقال, sai kuma Allah Ya shiga ɗebe haso da haƙurtarwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk da fitowar komai fili, kowa ya san Allah ne mai yi, amma shaiɗan da zuciya da yaran shaiɗanan suna bugar hankalin marasa rabo. Allah kai mana tsaro da kare mu daga sharrinsu. Ubangiji ya ce wa in yukazzibuka, to duk da wannan idan su kafirai suka ƙaryata ka ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi maji a cika bit tauhidi, dangane da zuwan da kai da kaɗaita Allah da ibada, wal ba'th, kai bayanin cewa za a yi tashin alƙiyama bayan mutuwa, wal hisab, kai musu bayanin cewa za a yi bincike game da aikin da kowa ya san da yana raye, wa thawab, kace wanda ya da kyau za Allah zai bashi lada, wal iqab, kace wanda ya kafirci da munafinci da fasikanci Allah zai ma azabar ramuwa. To sai in suka ƙaryata ka duk da wannan abu da ka faɗa, to ba kai ne farau ba. Waqad kudzibat rusulun min qablik, tabbas an ƙaryata manzanni masu yawa min qablika, gabanin Allah ya aiko ka da sako na gaba ɗaya. Wato game da irin wannan wa'azin da kai su ma sun yi. Fasbir, saboda ka ya Annabi Muhammad kai haƙuri, kama sabaru, kama yadda manzannin da suka riga ka suka yi haƙuri. Ka san girma da daraja na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah da ya bashi ne kawai ya san shi. A ce Allah ya ba mutum haƙuri, ai wannan girma Allah da ya bashi kaɗai shi ya san iyakarsa. Saboda haka kai haƙuri kama sabaru, kamar yadda su ma manzannin da suka wuce suka yi haƙuri. Zaka jama'a, wa'azi da jan hankalin mutane zuwa ga hanya Allah abun mai saurin fushi ne ko yana buƙata haƙuri? Kaga duk wanda ya zo ya ce ka rabu da su, ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya ce kawai sai ya je tare da rukunin wasu sun taru suna zagin sa. To ina ruwanka da zagin su? Kai da dan su kai? In dan su kai dama ka tattara ka aji. Dan ba wanda zai maka alƙawarin cewa ka je kai wa'azin ba mai zagin ka, ba za ta yi ba. Yawwa, zazzage ka su zazzage ka, kai kuma ka je ka karantar da 'ya'yansu da matansu su gani ko a jikinka. Yawa, sun daɓa a ƙar dan dama dan ba dan su kai ba. Saboda haka ‘ya'yan uwa abokan aiki masu wa'azi, jama'a mu ƙara haƙuri. Yawa, akwai gwaggwaɓar lada, Allah ka ba mu, Allah kar ka sa mu hasala sai yadda za a yi. Da haka ni da wani taimako da Allah ya mun, in aka ɗauko wani abu na zage-zage aka ce gashi saka ji, ba na ji. Na ce kasu je su canja mun tunani. Idan ka koma jin mai zagin ka, sai kuma ka koma ba shi amsa. To shi dama ɗan takife ne, ya za a iya ɓata? To in ya yi haushi, ya yi haushi, ya ji ko ka kula, shi kenan kuma sai kama gabansa ya kus. Kaman abubuwan da kuke ji ina yawan faɗa, ina yabawa al'ummarmu na Najeriya, musamman al'ummar musulmi. Allah ya sa muna da mutane masu kyau. Kai in ba a Najeriya ba, ai akwai ƙasashen da burodi yake tsada a zanga-zanga. To mu ai abin da ya fi burodi ma ya yi tsada, mu ina ruwanmu, tunda mun san Allah. Kuma haƙurin yana mana rana jama'a ko? To Allah ka ƙara mana haƙuri mai ma'ana. Yawwa, wanda dai mana murɗiya ba za mu haƙura ba. Yawwa, amma abin da ya kamata mai haƙuri, za mu yi haƙuri. Idan 'yan mutanen da ba su da jagoranci, ba su da shugabanci, ba su da addini, ba su da imani, suka dafe ƙeya suka yi ashar, to kai karka ce bari ka tafi ka tari fitsari ka wanke bayan gida. In ka tari fitsari ka wanke bayan gida ba ka tsarkaka ba. Wanda ya ashar to ba za a rama da ashar ba. Sai dai ka kama lagwansa ka kai wa hukuma, su sun san maganar da bai kamata a faɗa ba, a zo a yi hujjatayya. Wata rana sai ka ga an masa irin yadda aka yi wa wani jiya ne ko shekaran jiya, Har ya shiga jirgin sama, aka shiga aka kamo shi. Eh, wai shi sai ya zuga 'yan Najeriya su yi zanga-zanga. To mai zanga-zanga akan me? Akan me? Jama'a, ba a zo an ce mai zaɓe ba ne? Ba mu je mun yi zaɓen ba? A cikin shekara 20 an samu zaɓen da ya tsafta kamar wannan? To kaji wani ya sun ce a rushe Najeriya, sun daki 'yan sanda, sun ce su ne insa, sun ce kuma ba ɗa ba jika, wai sai kuma naka mai hankalin ne ake ce ku fito ai zanga-zanga, ce kai baka iya ba ne? To na ji an ce cap an kama ɗaya yau. To Allah kar ka fidda shi, tunda shi ma baya son ƙasar mu ta zauna lafiya, da shi da ire-irensa, ya Allah, komai ƙarancin rufin asiri kar ka musu. Don muna zaman zaman mu lafiya, suna son su cuce mu, kuma Allah ba zai yarda ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka jama'a, mu daure, haƙurin nan yana da gayar muhimmanci, haƙuri mai ma'ana. Yawa, ba mutum ya zo ya ta ruɗinsa ku zuba ido ko kai ya maka murɗiya ka ce na haƙura. Wannan ba magana haƙura a nan, sai ka ba mu kujeranmu. Yawa, idan ka ce bari ka je ka roƙi wane da wane, ba shi ya jefa zaɓen ba, mu kuma ba za mu yarda ba. Yawa, in za a yi gaskiya, a yi gaskiya, mu zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Allah da ya kira mutane, wato ya ce menene? Sun maraja wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah duk al'amura ake mayar da su. Wa yujazil mukazzibina, Allah zai wa masu ƙaryata wa'azi sakamako, wato bil khizlani, ya walakantar da su a lahira. Wa menene? Wa yansuru al muslimina, ko zai taimaki masu miƙa wuya ga dokokin Allah, musulmi. Da haka kuka ji na dage na ina cewa musulmu musulmu. Yawa, Allah zai wa musulmi rahama gobe kiyama. Allah ka sa mun dace. Wanda duk aka kira shi da babban suna, Allah ya sa kar ya manta. Da an ce wane musulmi ne, to muna zaton gaskiya da adalci, muna zaton raya ƙasa da alheri. Wayannan sababbin naɗi na gwamnati da muka zaɓa, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su da gaskiya, Allah ka sa sanadinsu ƙasa ta ƙara kyau, Allah ka kawar mana da macuta. Ci gaba.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
To Allah shine mahalicin kowa, mahalicin komai. Rahamar Allah da albarkokinsa shi ba baya wariya. Ubangijin da ya halitta kowa da komai, zaka ce zai yi kabilanci? To buwa kowan shi ya halitta mu. Naka zai yi kira sai ya sako alheri, mai rabo ya kama. Saboda ka ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To jama'a, ya ku mutane, ai kaga duk da mu ana. Ga mu mutane ne kabilu daban-daban, al'ummar musulmi. Akwai wasu mutanen kuma kabilu daban-daban, al'ummar kiristoci. Akwai wasu mutane al'ummun daban-daban kuma al'ummar yahudanci. Akwai kuma waɗansu mutanen su kuma al'ummar bautan magiro. Akwai waɗansu kuma su in an ce ya ko mutane, suna can a tare masu bautar san rai. To wa za a kira ya ayyuhan nasu bai shafe shi ba? Saboda haka kowa da kowa Ubangijinmu ya kira mu zuwa ga alheri, ba a ware kowa ba. In ka ga wani ya bauɗe ya yi wani guri, shi ya cuci kansa da kansa. Amma shi Allah cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa a cikinmu Ubangiji ya nuna ya sani fa inna wa'adallahi, lalle alƙawarin Allah na cewa bayan rayuwar nan ta duniya, bayan mutuwa, akwai fatashin kiyama. Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah na bayan an mutu zai tada mutane hisabi, haqqun, gaskiya ne. Fala Taghurrannakumul hayatud dunya, kada fa rayuwar duniya fa ta ruɗe ku. Anil imani, ku waye gari ko loko ba ku ba da gaskiya da Allah ba, ku zaman banza. Dan mara imani ya zo duniya a nahisa. Yawa, ba imani ba lafiya, ba zaman lafiya, duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar wani mayaudari ya ruɗe ku game da Ubangijinku, ya muku falsafa, ya hana ku kaɗaita Allah da ibada, ko ya hana ku sallah, ko ya hana ku musulunta, ko ya hana ku karatu, don ku zama kayan banza, ku ringa cewa sai na yi. Ba ka da wata manufa, kai ba ka tunanin me ƙasa za ta gyaru. To duk wani maruɗi, kar ku kuskura ku bashi ya ruɗe ku. Dala ba maruɗi ba, sai ka ji turawa wata rana sun zo suna ce ina under 17, waya suna neman ɗanku ko ‘yarku da ba ta kai shekara 17 ba. Don menene za su ɗauke su su kai su suna yara, ba su san dama ba, ba su san hagu ba, su ruɗe su su raba su da Allah. Ba yaudara ba ce? To fala ya gurrannakum billahi al-gharur. Kuma yaranka da aka ce ina an da 17, ka ɗauki ‘yarka ko ɗanka bai kai shekara 17 ba ka ba turawa. To ran da zai tafi sai ka tara ka miƙa musu baya shan taba, ka miƙa musu yana da kunya, ka miƙa musu kana iya aikensa, ka miƙa musu kana iya ɗaukansa ku je duba zumuncin yayinka da ƙannanka. Idan ya je shekaru a hannunsu sai ya dawo maka yana shan giya. Sun ruɗe shi ko sun bar shi? To fala ya gurrannakum billahi al-gharur. Kada mayaudari fa ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Ka kai mutum rayaye a dawo maka da matacce, ko in ka kai shi ma ba zai ƙara dawowa ƙasar ku ba. Aka ce yaya haida ana gaishe ka daga gida, ya ce to garin ku ba giya. Wai shi ba zai dawo ba, in ya sha giya nan za a zuba mai ido. Can ko ya yi rawa tsirara ma wai gurin su ba komai. To da kuka kashe kuɗi kuka kai shi ya je kama shan giyan bai dawo ba, me ya gina kenan a Najeriya? Fala ya gurrannakum billahi al-gharur. Kada mayaudari ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. In ji wa in ji Allah. Waye mayaudari ne na haƙiƙa? Shaiɗan ne. A gaba sai Allah ya fito da sunansa ya ce,
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya bayyana mana wata muguwar halitta mai suna shaiɗan, wanda shi ne ya fara kafirci a cikin talikai duka, kuma abin da ya ja shi girman kai, sai ya yi wa Allah tawaye. Allah ya mana tsari. Allah ce inna shaitana, lallai shaitan, lakum a gare ku ya ku mutane aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba bi ta'atin la, da abin da Allah ya ce ku yi to ku yi wa Allah da'a, to shikenan kun karya shaitan kenan. Wanda duk yawa Allah da'a to ranar shaitan zai kwanan bakin ciki. Yanzu azumin nan da muke yanka ga bakin ciki a gurin shaitan, balle ma an kama shi da shi da ƴaƴansa da an daddaure su an sa su a sarƙa. Ba watan da shaitan yake shan wuya irin watan azumi. In baka gane ba, akwai watan da ka sani kuma ana cika a masallaci kamar watan azumin? Ah, to su shaitan ana daure. Eh, yana cin sarƙa, shi yasa kaga mutane duk sun bubbullo. Akwai watan da kaga ana tausayin talakawa ana ba su abinci kaman watan azumi, to mai hanawa shaidan yana hannu. An sa su a cikin kukuma, ina ma da ya zauna har abada a daure. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaytan gare ku ya al'ummar musulmi, ya ku mutane, aduwwun, wani abokin gaba ne, fattakhizuhu aduwa, sabila da haka ku riƙe shi matsayin abokin gaba, bi ta'atillahi, ta hanyar yi wa Allah da'a, wala tudi'uhu, kar ku bi shaytan. Yawa, shaytan yana da wani mugun abu a zuciyarsa, Allah kuma ya tona ma asiri. Duk kiraye-kirayen da shaidan yake yi, manufar ita ce inna ma ya da'u hizbahu, iyaka yana kiran rundunoninsa, atba'ahu fil kufri, wanda duk suka bi shaidan a cikin kafirci, abin da yake rada musu, yake kiransu, abu ne na mugun sawarwari, li yakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance ƙarshen lamari suna cikin wutar sa'ir. Allah ka mana tsari. Allah ko ɗoriyar jahannama kakkabari mu ji. Ci gaba.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
To kun ga Allah da ya kira mutane ya ayyuhan nasu nan da muka wuto a ayar da ta gabata. Wallahi da aka yi kiran sai mutane suka dare gida biyu. Allah ya rufa wa musulmi masu imani asiri, sai muka yi imani, muka yadda da Allah, muka amsa kiran Allah, muka shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muka riƙa salloli biyar cikin dare da yini, sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha. Ku duba yadda muke ashan a Ramadana. Sannan ga shafa'i da wutiri, ga na filfili muna ta bugawa, kowace idan Allah ya ɗauki babban lada ya bayar, abin da ƙarfafa gwiwa. To da aka yi kiran wayansu sai suka kafurta. To Allah ya ce allazina kafaru, wanda suka kafurta sun wa kansu, lahum azabun shadidun, suna da wata irin azaba mai tsanani ta suke can. Allah ka tsare mu. Ɓangaren masu imani fa, Allah ya ce wallazina amanu, wanda suka yi imani. Imanin musulunci ba mutum ya yi imani a zo sallah baya nan, ai azumi baya nan, an ce a shi ma ya yarda so mu je sallah, ce a shi ya gaji. Ka gaji, ga tsofaffi, ga kuwa ana yi marasa lafiya, kuwa na ƙoƙari, ya ce shi ba zai yi ba. To in dai imanin na musulunci ne, wanda zai na amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, to lahum magfiratun wa ajrun kabir, suna da wata irin gafara, yafiya daga Allah, wa ajrun, da wani irin lada, kabir, mai girma. Allah ka ba mu shi na shiga aljanna. Jama'a, mu riƙe musulunci da kyau. Allah ne ya rufa mana asiri. Wanda ba su gane ba, Allah ya buɗe hanya su ma su taho. Ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.